A cikin shirinmu na Labarina, wanda muke kawo muku a kowane mako, inda muke kawo muku labarai, wato labarai ne waɗanda ba ƙirƙirar su aka yi ba, labarai ne na abubuwa da ya faru da mutane. Su zo inda muke domin ba mu wannan labaran, ko kuma mu mu je inda suke domin ɗauko wannan labarai mu zo mu gaya muku, saboda waɗannan labarai da muke kawo muku sukan kawo sauƙi a wasu al'amura, saboda sukan koya mana wasu abubuwa da ya kamata mu kiyaye, saboda kar mu ma mu faɗa a irin halayen da su ma suka tsinci kansu a ciki. Kuma mu baku wannan labari, saboda wannan labarai da muke kawo muku suna tare da darussa daban-daban masu ilmantarwa da kuma faɗakarwa.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, sannu mu da sake kasancewa da ku a cikin ƙayataccen shirin namu na Labarina. Bisa al'ada, shirin Labarina shiri ne da mukan gayyato muku baƙi domin mu tattauna da su dangane da wato wani labari wanda ba za su taɓa mantawa da shi ba a tarihin rayuwarsu. Kuma a shirin namu na Labarina na wannan rana, a yau muna tare da Al'amin Ciroma, fitaccen ɗan jarida kuma jarumi a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, kuma yana cikin shahararren shirin nan mai dogon zango wanda aka fi sani da Labarina. To, ranka ya daɗe.
Sannu.
A yau ga ka a shirin Labarina na Tozali a yau. Kuma wato masu kallon mu, a yau za mu so mu ji labarin shin wane ne Al'amin Ciroma, kuma wane irin labari yake tafe da shi a wannan zaure namu na Labarina.
To masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. To yana da wahala dai a ce mutum zai ba da labarin kansa, amma da yake shiri ne kuma ana so a ƙara wa mutum sani wataƙila na biyu, kuma wataƙila a ɗauko wani abu a cikin labarin mutum ya zama izina ko kuma ya zama za a iya ɗauka a ɗan sharhi a kai da sauransu, ya sa mutum zai ɗan tofa albarkacin bakinsa. To ni dai sunana Al'amin Ciroma, kamar yadda kika gabatar, Bafulatani ne, ɗan jihar Adamawa. A nan aka haife ni a wani gari da ake kira Nasarawa Jiran a cikin ƙaramar hukumar Mayo Balwa. A tarihi kusan kakanmu ne kafa wannan gari na Mayo Balwa. Yana daga cikin wasu muƙarraban Modibbo Adama, wanda shi ne ta sunansa aka kafa Adamawa. Modibbo Adama shi ne jagoran da Mujaddadi Shehu Usmanu ya ba tuta ya tafi can gabas ya je ya yaɗa manufofi kuma ya kafa daular musulunci. To mun dai san tarihi yadda ya nuna an ɗan yi gwagwarmaya sosai inda aka kafa ita kanta Adamawa ɗin. To daga cikin muƙarrabansa shi kuma almajiransa waɗanda su ma ɗin zai wakilta su su tafi ɓangarori da yawa su ma su yaɗa manufar musulunci. To akwai wani kakana da ake cewa Balwa, Modibbo Balwa. To Modibbo Balwa aka ba shi, shi Modibbo Adama sai ya ba shi tuta. Ya ce mishi, to kai kuma ka ɗauki hanyar Adamawa ta kudu. Amma asalinmu dama daga Song muke, kamar shi Modibbo Adama ɗan Song Local Government ne. Akwai wani guri a cikin Song ake ce ma Gudu. To nan ne asalinsa. To amma kasancewarsa ɗaya daga cikin almajirai na gaban goshin shi Modibbo Adama, to shi ma sai aka ba shi tuta. To sai ya yi kudu. Da ya fita daga, wanda ya san Adamawa zai gane, daga cikin Yola ya fito ta Jimeta ya shiga ta wani gari Ngurore sai ya yi kudu. To bai zame ko ina ba sai wannan Mayo Balwa ɗin. To a Fulatanci in aka ce Mayo, to ana nufin kogi. To da yake manomi ne kuma makiyayi ne, sannan har ila yau mujaddadi ne na addini. To ana tafiya ana gwagwarmaya ana yaɗa abin nan saƙonnin Musulunci har aka zo wani kogi. To da ya ga kogin, ya ga gurin yana da annuri, ya masa kyau. To shine nan ya ɗan zauna. To ya kafa sansani a nan Mayo Belwa ɗin. To shine su kuma mutane suka ce a da za su kira sunan wannan kogin su ce ai Mayo Belwa, ma'ana kogin Modibbo Balwa kenan. To a nan ya rayu, ya yi abubuwansa, ya kafa, ya yaɗa Musulunci, wanda har yanzu akwai hubbarensa a nan Mayo Balwa, da shi da waɗanda suka yi shahada tare da shi. Allah ya gafarta musu. To ni asali na kenan. To a hankali a can na fara karatu, na zo na ƙarasa karatuna a Kaduna, cikin jihar Kaduna. Inda daga nan kuma na tafi jami'a a Bauchi, Tafawa Balewa University. Na je na karanci kimiyyar na'ura mai ƙwaƙwalwa, lissafi da kimiyyar na'ura mai ƙwaƙwalwa, wato Maths and Computer Science. To na ji kin kira wani wai ƙwararren ɗan jarida, ɗan ƙaramin ɗan jarida dai. Yanzu muka fara ai, amma alhamdulillah ana ɗan koyo. To bayan karatun da na yi, na fara ayyuka dai haka a fagen kwamfuta. To daga kwamfutar har na shiga kamfanin, na yi aiki a kamfanoni da daman gaske a jihar Kaduna. Har a hankali a hankali na zo na shiga kamfanin buga jaridu ta Leadership a Abuja, inda daga nan wasu masu gidana a lokacin suke cewa, a ta ai yanda suke lura da ni kamar zan iya aikin jarida. Ni ce kai, ai ni kuma sam ban san abin da zai taɓa na'urar kwamfuta da nake so a lokacin. Kin san duk abin da mutum yake so yana sa himma sosai. Ba abin da ke ban sha'awa illa in gani gani ga kwamfuta. A lokacin ɓangarori da yawa, akwai programming, akwai desktop publishing, akwai multimedia, akwai ɓangarori da yawa, akwai engineering, akwai software development. To su duk ina ganin duniyar ai a nan take. To ban san abin da zai taɓa mun wannan. To sai wani mai gidana marigayi Malam Shehu Dauda, a lokacin shi ne edita a jaridar Leadership. Sai ya kira na ya ce mun, kai, ina son ka bar ɓangaren kwamfuta, ka koma ka riƙa rubuta mana labarai. Kawai ranar ban yi bacci ba saboda sai na ji kawai kamar ana nema a fitar da ni daga asalin abin da nake so tun a jami'a. So haka dai, to da yake Allah ya sa dai za a yi aikin, to sai na ɗan fara a hankali ɗan rubuta labarai, a ɗan mana correction, a yi kaza, har dai na zo na natsu. Na ga a to ashe aikin jaridan ma mutum zai iya yi. To haka dai aka yi ta tafiya. Daga nan ba ni da wani kwali kuke cewa ko certificate, ba ni da wata 'yar takarda da zan nuna a matsayin na yi aikin, na yi karatun jarida. To sai na riƙa zuwa irin ƙananan kwasa-kwasai haka da karatuttuka na wucin gadi da na online da ake yi, da kuma tambayan mutane da kuma jajircewa. Na ce to tun da haka Allah ya ƙaddara, bari a shiga sosai tsundum. To sai muka abu aka fara, na ɗan yi aiki a nan jaridar Leadership. Muka faro da jaridar Leadership Hausa, wanda ni na faro jaridar, duk da ban zama edita a lokacin ba, amma ni na kawo edita ɗin da ya zama editan farko. Hukumar Leadership ta kawo wani Malam Ibrahim Biyu, ya zo bai daɗe ba aka ce to ni in kawo wani. Na kawo wani Malam Ashafa Murnai, yana edita, ina mataimakinsa. Haka aka yi ta juyawa daga shekarar 2005 kenan. Muka fara juyawa, ana tafiya, ana tafiya, ana tafiya. To shi ma har ya ga dai ya kamata ya bar Leadership. Sai ya bar Leadership ya tafi wata jarida daban. To nan sai aka kawo wani Malam Salisu Alhassan Bichi ya zama edita. Shi ma da ya zo ya lura sai ce, "A to ai shi bai ma da abin da zai yi tun da ni ina wajen." To sai ba da waje na karɓi ragamar jarida ɗin.
Na ɗan yi wasu shekaru, daga a 2011 kenan na zama edita. To na ɗan taɓa dai a hankali a hankali ana tafiya ana ƙara inganta jaridar har zuwa shekarar 2017. Nan sai na ajiye aiki na koma jaridar Blueprint. A nan ma na ɗan dai riƙe muƙamai haka na ɗan ƙaramin lokaci. Daga nan kuma sai na bar ɓangaren aikin jarida na wallafa ke na print, sai na koma ɓangaren electronics, wato na ɓangaren talabijin da rediyo. Nan na fara aiki a jaridar gidan talabijin na Farin Wata. To daga nan na riƙe muƙamin babban jami'i mai gudanarwa ɓangaren shirye-shirye. To bayan ɗan wata ɗaya biyu sai na zama general manager na wannan gidan talabijin ɗin. To aka ɗan juya dai na ɗan 'yan shekaru kaɗan. Daga nan na bar wannan, na koma kuma ina yin consultancy, ma'ana ana ɗan ba da bita haka ga kafafe haka dai. Kama daga kafafen yaɗa labarai na gidajen talabijin da na jaridu, da kuma na ɗan riƙe wasu muƙamai mai 'yan siyasa kamar gwamnan Kebbi, tsohon gwamnan Kebbi, Sanata Atiku Bagudu, ya bani muƙami a matsayin mai taimaka masa a ɓangaren yaɗa labarai. To na ɗan riƙe wannan muƙamin na ƙaramin lokaci, kuma na ƙara riƙe wasu muƙamai dai da inda nake mu'amala da wasu manyan 'yan siyasa, 'yan takara. To har kawo lokacin da kuma na shigo nan gidan talabijin na Tozali. To wannan a taƙaice kenan a ɓangaren ayyuka. To a cikin ayyuka an ɗan samu faɗi tashi. So kamar a jaridar Leadership, ƙwarai da gaske an ɗan taɓuka abubuwa, na samu kyaututtuka da lambobin yabo daban-daban. Kamar akwai babban lambar yabo da ba na iya mantawa da ita a lokacin da a shekarar 2013 Majalisar Wakilai ta Amurka ta zaɓi wasu 'yan Najeriya guda uku waɗanda aka ba babban lambar yabo, ciki har da ni. To ni an bani ta ɓangaren yanda muke yaɗa labarai da Hausa, musamman a jaridun Hausa yanda aka yi. To wannan ya bani dama har na ɗan samu gayyata gurare da yawa, kamar akwai wata majalisar editoci ta duniya wanda suke yi a birnin Paris na ta ƙasar Faransa. An taɓa gayyata ta, na je na gabatar da jawabi dai akan bunƙasar kafar yaɗa labarai ta Hausa, yanda suka shiga duniya da sauransu. Banda wannan na ɗan sassamu lambobin yabo daidai gwargwado ciki da waje. Sannan ina kamfanin jarida ta Blueprint, Majalisar Ɗinkin Duniya a ƙarƙashin Tarayyar Afirka ta zaɓe ni a cikin 'yan Najeriya dai mu shida, ni kaɗai daga Arewa. Muka je wasu ƙasashe da ake ba da gudunmuwar wanzar da zaman lafiya kamar ƙasar Somaliya da Rwanda da Kenya. To a nan aka zaɓe mu muka je mu ga yanda ake ayyukan taimako da kuma wanzar da zaman lafiya, wanda wannan ya ɗan ba da damar da muka ɗan samu ƙaramin experience, za a ce, sanin makamar aiki akan yanda ake ba da rahoton idan ana cikin yaƙi da sauransu. Don haka aka kwashe mu cikin jami'ai.
Kamar rahotannin sirri kenan.
A'a, rahotanni dai na fagen daga, ba na sirri ba, wanda muke ruwaito ga yanda dakarun Tarayyar Afirka suke ƙoƙari a ƙasar Somaliya da kuma yanda suka yi a ƙasar su Djibouti da Rwanda da Kenya da sauransu. To wannan ma an ɗan taɓa a wannan fagen kenan. In muka koma ɓangaren da kika faɗa na ɓangaren fina-finai, shi ma tun ina Primary nake sha'awar in ganni a talabijin. Ban ma san me zan yi ba, amma ina son dai ni ma a ganni a talabijin. To wannan kumajin da shi haka na taso. To har aka zo lokacin ana rubuce-rubuce kafin a fara fina-finai. So a daidai lokacin muka kafa ƙungiyoyi na marubutan littattafan Hausa. Wanda a cikin wannan za ki duba ki ga wani Bafulatani ne ya taso daga can ƙasar Fulani a jihar Adamawa, amma ya zo da ƙarfi da yaji ya ce sai ya yi rubutu da Hausa.
A wace shekara ce, ranka ya daɗe?
A shekarar 1997. A lokacin muka ce dole sai mun yi rubutu da Hausa. To Hausar tawa ko yanzu ma za ki ji ai babu, kaɗan kaɗan ne, akwai Fulanci a bakin dai da sauransu.
To masu kallon mu, shirin Labari Na kuke kallo wanda yake zuwa muku daga gidan talabijin na Tozali da ke babban birnin tarayya Abuja. Kafin shirin namu ya ɗora, za mu tafi hutun rabin lokaci, da fatan za a dakace mu.
Albishirin ku al'ummar Najeriya mabambanta addini, ƙabila da al'adu. Gidan talabijin na Tozali zai ke kawo muku shirin Zaman Lafiya Arziki Ne a duk ranar Juma'a. Shirin Zaman Lafiya Arziki Ne shiri ne da muke tattauna matakan samar da zaman lafiyar al'ummar Najeriya masu bambance-bambance da dama domin samun haɗin kan al'ummar ƙasa, zaman lafiya da ƙaunar juna da taimakon junanmu. A cikin shirin Zaman Lafiya Arziki Ne muna gayyato wakilan manyan addinan Najeriya biyu, wato addinin Islama da addinin Kirista. A wasu lokutan kuma muna gayyato masu ruwa da tsaki akan sha'anin tsaron ƙasa da zaman lafiyar al'umma, ko masu faɗa a ji a sha'anin harkokin yau da kullum na buƙatar zaman lafiya.
Idan ƙasa da al'umma sun sami kansu cikin wannan matsala, takan zama da wuya su zama masu adalci. So idan an ce rayuwa ta zama da sauƙi ko kuwa ana wani abubuwa da ba ta da kyau, tallafi ita ce abu na fari da zai kawo sauƙi ga rayuwa.
A cikin Alkur'ani Allah Ta'ala yana gaya mana cewa cin nasara a rayuwa suna da alaƙa da yadda kake da haƙuri da juriya a cikin halin da ka samu kanka, da yin abin da ya kamata a lokacin da ya kamata ba tare da gajiyawa ba.
Shirin Zaman Lafiya Arziki Ne zai ke zo muku a duk ranar Juma'a daga misalin ƙarfe 3 zuwa 4 na yammaci. Zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki. Babu shakka zaman lafiya arziki ne, mu zauna lafiya da junanmu.
Barkanmu da dawowa masu kallon mu. Kafin mu tafi hutun rabin lokacin, muna tattaunawa ne da babban baƙonmu kuma fitacce a fannin jarida, kuma sannan shahararren jarumi wanda ya fice a masana'antar shirya fina-finan Hausa na Kannywood, wato dai Al'amin Ciroma. Ranka ya daɗe, kafin mu tafi hutun rabin lokacin ka fara ba mu labarin irin yadda ka tsinci kanka a masana'antar shirya fina-finan ta Kannywood da ma kuma irin gudunmawar da ka shigo da ita.
To kamar yadda na ce, aikin san wato ita Kannywood wani abu ne ya haifar da ita. Abin da kuma ya haifar da Kannywood shine rubuce-rubucen da ake na littattafan Hausa, wanda wasu ke cewa littattafan soyayya. To daga littattafan ne aka soma mayar da su home video, wato fina-finai da za a iya kalla a gida. To a lokacin mu ma mun yi karambani, muka kafa wata ƙungiya mai suna Ruwan Dare Writers Association, wato ƙungiyar marubuta ta Ruwan Dare a jihar Kaduna. To da aka kafa kuma aka ce ni zan zama shugabanta da sauransu. Ni da rubutun Hausan sai a hankali, amma aka ce a dai zo a yi. To a nan mun yi rubuce-rubuce. Na wallafa wani littafi na na farko sunansa Faɗuwar Gaba. Na zo na wallafa na biyu, Ta Faru Ta Ƙare. Na zo na wallafa na uku, Nazari Akan Cutar Yoyon Fitsari. Duka dai aka yi da wasu kuma kafin mu ci gaba sai aka koma ana yin fina-finai. Lokacin a Kano an ci gaba ana ta fina-finai. To Kannywood kuma ya samu asalin sunansa ne daga wani marubuci ana kiransa Sanusi Shehu Daneji, Bakano ne. A lokacin yana wallafa wata mujalla, Tauraruwa sunanta. Ya ɗauko mujallar India da ake rubuta Stardust da Turanci ake, amma ana ba da labarin Bollywood. To shi kuma sai mai da mujallar Tauraruwa, sai rinƙa yin mujalla Tauraruwa yana ba da labarin fina-finan Hausa. To daga nan ya ji a can ana cewa Bollywood, can kuma a Turai ana cewa Hollywood. To a Kano fa ya za a ce? Sai sa Kannywood.
Masha Allah, farkon kalmar Kano
Farkon kalmar Kano kenan. To aka ce Kannywood. To shikenan aka zo daga nan Kannywood ta yi kamar za ta karɓu ba za ta karɓu ba. Ni ɗin nan ina ɗaya daga cikin waɗanda suka haɓaka kalmar ma Kannywood har ta samu karɓuwa. Ta yaya? Ta jaridar Leadership. To da na zo ina jaridar Leadership, sai wani edita na a lokacin ana kiransa Sam Asuwata ya same ni ya ce, to kai da kake tare da su ka riƙa min rubutu a center spread, shafi 2 na tsakiya. Sai fa Inside Kannywood sunan abin ga kina, to gundarin abubuwan da ke faruwa a masana'antar Kannywood. Sai saka hotona, ya saka lambar waya da sunana. To daga nan na fara na ci gaba. To mutanenmu na Lagos, tunda jarida ce mai shiga ko'ina, sai su riƙa bugo mun waya, wai meye Kannywood? Lokacin ma babu Nollywood, don Kannywood ta fara, an fara assasa Kannywood kafin Nollywood.
Ranka ya daɗe, yaran ka nawa?
Sun kai 10 sha, a'a, ban kai ba ne?
Ai ni ranka ya daɗe.
Ban kai ba ne?
Ka tafi da imani na a lokacin da kake ba shekarun da na ji kana ambatowa an kirkiro kaza a shekaru wanda wani ma zai iya tunanin cewa iya adadin shekarun ka kenan. Amma kuma a lokacin maybe ma ana samartaka a lokacin.
A sosai sosai.
To masha Allah, Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana.
To ina da yara 'ya'ya biyar yanzu insha Allah.
To ranka ya daɗe, duba da yanayin irin jawaban da kai mana farkon shigar ka jarida da kuma irin yanayin da wato gudunmawar da ka bayar, musamman abin da ya shafi harkar fassara na harshen Hausa. A wannan lokacin zuwa yanzu, shin yaya jarida take? Wato yaya yanayin jarida yake tsakanin wannan shekarun da kuma wannan lokacin?
Da yanzu?
Shin an samu ci gaba?
Akwai ci gaba sosai. Ai a da za ki ga cewa, Shamsiya, a lokacin babu irin waɗannan kamarori da muke gani da wayoyin da ke hannunmu duka babu. Typewriter ne a lokacin. To da aka taso mu kuma da muka zo akwai kwamfuta a lokacin da na fara, akwai kwamfuta amma akwai intanet. Don zan iya cewa a shekarar 2005, ai a lokacin akwai intanet amma babu wayoyi irin namu na yanzu. Wayoyin bai fi irin su BlackBerry da sauransu ba. To ko a lokacin ma mu mun tarar da gugguɓin yanda al'adar aikin jarida take a baya. Ma'ana mutum sai ya yi rubutu a takarda, ya kai ma sub editor ya duba, proofreader ya duba, sannan a kai ma editor tukuna, sannan shine final. In ya ga labari ya yi, in bai yi ba ya ajiye a wuce. To bambancin shine kamar bambancin sama da ƙasa ne. Wanda a yanzu kina kwance a ɗakin ki zaki cika labarin ki. In ma a mujalla ne zaki cika, kina zaune da ɗan laptop ko waya ma. To a saɓanin da sai ka ɗauki, hatta ma kamarorin ma ba irin na yanzu 'yan gasu nan ka sa su aljihu ba. Kamara ce kana ɗora ta kamar drum a kafaɗa kana aiki. To kin ga akwai bambancin kimiyya da fasaha da yanzu, da kuma ainihin discipline, wato ƙwarewa da kuma makamar aikin na da da na yanzu ba ɗaya ba ne.
Yanayin gogewa.
Gogewa a lokacin ba iri ɗaya ba ne da na yanzu. Za ki ga a da mutum, in aka ce wannan reporter ne, wannan kuma senior reporter ne, to tsakaninsu kamar kurtun soja ne da janar. Kin ga akwai biyayya. To amma a yanzu mutum ma, reporter sai ya mari editor ma ya zauna lafiya. To kin ga akwai wannan abun.
To ranka ya daɗe, ka yi bayanin harshen Hausa irin yadda kuke fassara da sauransu, wanda har a wasu ƙasashen ma aka gayyace ku aka ba ku lambar yabo, aka kuma nemi ku ba da gudunmawa. Kamar yadda misali harshen Turanci ya baza gari ya zama gama duniya ruwan dare, shin shi ma harshen Hausa a duniyar jarida haka ya karaɗe duniya?
Eh, wannan harshen Hausa na ɗaya daga cikin manyan harsuna da suke gogayya da juna a yanzu, wanda a baya, duk da manyan tashoshi na ƙasashen waje, za ki ga kafafen suna da tashoshin Hausa.
Saboda Hausa tana da zurfi. Abin da kuma ya ba Hausa wannan damar shine jingina da Hausa da ta yi da harshen Larabci. In kin lura za ki ga kashi 95 cikin 100 na kalmomin Hausa duka Larabci ne. To wannan abin ya ba Hausa damar bunƙasa da kuma kalma ce mai sauƙi wajen koyo. To a yanzu kuma in muka duba za mu ga ita ce ta 11 a duniya ma a fice. To a Afirka kuma in ban da Swahili, harshen Swahili, to zai wahala a ga wani harshen da ke ba Hausa rata da yawa. Dama Swahili sai harshen Faransa sai kuma harshen Hausa. Eh, akwai wasu harsuna daban-daban wanda ba su kai ficen waɗannan guda uku da na faɗi ba.
To duba da yanayin lokaci, tambayoyin suna da yawa kuma abubuwan da yawa, amma ranka ya daɗe za mu so mu karkare da abu ɗaya zuwa biyu. A matsayinka na wato Bafulatanin asali wanda za a ce tun gado ne tun iyaye da kakanni. Shin za mu baka minti 1 kacal kai mana rahoto da harshen Fulatanci?
To, assalamu alaikum derɗiraaɓe am Fulɓe, mi ɗo hofna on. Min ɗo anndi jotta en ɗo nder suumaye. Himɓe feere a tawan ɓe ɗo nder julurde ɗo juula, feere ɗo naafa, feere ɗo jannga Alqur'anu. Nden bo jotta to en laari keɓal men arti, arti warti, dole sey to goɗɗo jooɗi waɗi shawara be hoore mum. To a ɗo mari naira 10, sey to a jooɗi a shiryi ko a sodata be naira 10 ma ɗo, ngam no hunde man doggata ha duniyaaru jotta. Kin sa ni ina ta zufa.
To ranka ya daɗe, muna godiya. To kuma sai abu na gaba. Muna so ka ɗan yi mana wannan acting ɗin da kake a matsayinka na baban Lukman dattijo. Shi ma na minti 1 sai kuma mu rufe wato shirin namu da muryar da kake na dattijai da kuma irin acting ɗin naka, duk da dai ba mu goga maka furfurar ba.
To yanzu ke Ummi, abin da za ki gaya min kenan? A zatonki Hajiya Babba za ta zo da wata magana, sannan ni in take wannan maganar? To gaskiya ina ganin Ummi, dole ki koma ku zauna da ɗan uwanki Lukman. Mu abin da muke so in ta yi daɗi, ai dangi ne aka samu ƙaruwa. Amma ba na son ki zo min da irin wannan abu.
To ranka ya daɗe, muna godiya matuƙa da wannan gudunmawa da ka
Na gode, na gode, alhamdulillah.
Namu na Labarina. Muna matuƙar godiya da wannan gudunmawar da ka bamu da kuma lokacinka masu matuƙar muhimmanci da ka ɗibar mana. Muna godiya da fatan za a sha ruwa lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To masu kallon mu duka duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na Labarina, sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu. A madadin kafatanin abokanan aiki daga sashen mu na shirye-shirye, ni Shamsiyya Hamza Suleiman da na shirya na gabatar nake cewa mu huta lafiya.
A cikin shirinmu na Labarina wanda muke kawo muku a kowane mako, inda muke kawo muku labarai, wato labarai ne waɗanda ba ƙirƙirar su aka yi ba, labarai ne na abubuwa da ya faru da mutane. Su zo inda muke domin ba mu wannan labaran, ko kuma mu mu je inda suke domin ɗauko wannan labarai mu zo mu gaya muku, saboda waɗannan labarai da muke kawo muku sukan kawo sauƙi a wasu al'amura, saboda sukan koya mana wasu abubuwa da ya kamata mu kiyaye, saboda kar mu ma mu faɗa a irin halayen da su ma suka tsinci kansu a ciki. Kuma mu baku wannan labari, saboda wannan labarai da muke kawo muku suna tare da darussa daban-daban masu ilmantarwa da kuma faɗakarwa.